Ɗauko babban riga ya sa da alkyabba da rawani, ya fara tafiya yana ɗan ɗingishi, ya canza tafiya ko yana bubbuɗe hannu. To fa wannan abin gaba ɗaya shi sufanci ya zo ya nurusa maka. Wannan abin shi fa sufanci gaba ɗaya ya zo ne ya mai da kai wai kai ɗin nan babu ne. Shi ne ba manufan sufanci ba, mu koma babu. Sai gashi yanzu ba abin da muke nema, ba abin da za ka gani a cikinmu in ba ƙoƙarin ni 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 ba. In kana son ka san haka, ka zo taro, an ce za a je taron maulidin Shehu, ga manya-manyan halifofi na Shehu suna neman wajen zama, ga wani can sabon Shehu ya hakince a kujera yana ta haki yana mazurai kada a zo a tashe shi. Haka ke faruwa, haka ke faruwa. Mun zama sai da'awi, mutum ya dan fara tafiya kaɗan shine kudubi, shine gausi, shine watadu, shine fardu, shine kaza, shi ke raba mukami kaza, wane da wane ku ne kaza, shi kenan ya koma shi da 'yan sahabban shi guda 10 ko 20 ko 100, ya koma raba masu mukamai da kawo masu albishirora, yau manzan Allah ya ce mun kaza, ya ce mun ku ne kaza. Abinda mutane ba su gane ba da wannan, wallahi al'azim, duk wannan albishiroran imtihani ne, wallahi dukansu jarabawa ne. Shi Allah subhanahu wata'ala, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafin ka same shi duk wani abu ba manzan Allah ba sai an baka. A gashin manzan Allah kake so ko waɗannan abubuwan? Za a gwada ka da na duniya, za a baka kuɗi ƙila, za a baka duk abin da rai take so, a gashin su kake so ko Allah kake so? In aka ga wannan bai ɗauke hankalinka ba, za a fara baka mukamai, a assasa maka taro a alamul malakuti, a gayyato manya-manyan waliyai su naɗa maka rawani, su sa maka alkyabba, a gaya za ka yi. Za ka tashi ka aje rawanin ka naɗe, ka aje alkyabban ka aje, ka ce illa ka ya Rasulallahi, ko shikenan za ka sa alkyabban ka tafi kana fankama, shikenan a barka da fankama. Wallahi abin nan da mutane suke gani, wasu tun a mubtadansu suka gan shi, tun a farkon tafiyansu suka wuce wannan wajen, wallahi al'azim. Saboda haka wajibi ne mu gane waɗannan abubuwan, mu yi haƙuri da da'awin nan. Shi abin da ake nema duk a gama tattara maka mukaman. Shehu radiyallahu anhu, dukanmu muna jin firan shi da Waridi, wanda yana nan a cikin Jawahirur Rasail. Yace Waridi ya tambaye shi, ko a cikin Jawahirur Rasail dai ko cikin Ziyadatul Jawahir, cikin su dai, hal anta qutbun? Yace sami'tul majazi ba yataqawwalunahu. Wai Waridi ya tambaye Shehu ba, yace wai shin kai kutubi ne? Yace to naji majuzubai suna faɗa, ba ta kutubi nake yi bane, naji dai majuzubai na faɗi. Sura kayan uwa, dole mu haƙura da da'awi, mu yi haƙuri. Me kake nema? Hanyar nan fa ana kawo ka hanyar nan ne dan a rasar da kai, ka koma babu tukuna. To yanzu kuma mun koma ƙoƙarinmu gaba ɗaya shine ya za mu yi mu ce mu ne wane, kai ne wane, kai ne wane, kala kalan nau'o'in da'awa, wanda daga cikin da'awan kuma shikenan sai rarraba kan mabiya, haɗa fitina tsakanin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehun gaskiya, shehun gaskiya, ana cewa laifin muridai ne kaza, na'am, laifin muridai ne fil ghalib, amma ai muridi ai irin kukan gidansu yake yi, irin kukan gidansu yake yi. Kowace tsuntsu irin kukan gidansu take yi, ba tsuntsun da wata tsuntsu da manza da kyankyashe ta ta zo tana kuka irin na wannan na tsuntsu kuma daban ko. Saboda haka ya sami dama ne wannan muridin. Duk da yake za mu zo cikin magana cikin kuma fasmul dura tsakanin muridai da shehunnai. Shehina Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya kara masa yarda, yana faɗi, kuma wannan duk wanda ya san shi ya san sa a haka. Duk duniya ba mai kawo masa gulma, duk duniya ba makhlukin da zai zo ya kawo masa gulma, babu shi. Saboda abin da yake cewa shine, ni in ka zo kana mun gulma, to daga bakinka nake jin magana, daga bakinka nake ji, saboda kai kake yi wannan abin da kace wane ya ce, to kai kace, dan ni kunni na a bakinka ne.
Ban ji daga wajen wane ba. Sura kan uwa, dole ne mu yi ƙoƙari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya daura musu nauyi. Nauyi ne, nauyi ne riƙe hannun wani. Sai dai Aliyu Sisa radiyallahu anhu an ce mana ya ce, ban san ingancin maganan ba, an ce ya ce da zai iya so a ce ya zaɓi wani abu da yake so a duniya, to bai wuce ya mutu yana muridin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba. Ko muƙaddami bai so ya zama ba, ko muƙaddami, balle shehi, balle khalifa, bai so ya zama ba. Shi muridin Shehu Ibrahim kawai ya ishe shi komai. To me muke nema? To saboda waɗannan fituntunin dole mu duba su. Kaga mutum har takama yake yi, yana wai zai gaya maka almajiri na wani, muridi na wani. Na da yawa za a yi maka waya ce na aiko maka muridi na wani, ko kunya ba ya ji, wai muridin shi, kowa ya bashi oho muridin Shehu Tijani ne. Man ya'rifuni ya'rifuni wahdi. Amma kaga wani mutum wai hatta kama yake muridin shi wani, almajirinsa, muridinsa. Ta ina ya zama muridinka? Ya kamata kai ka zama ɗan uwansa ne cikin tafiya cikin Allah. Na'am, ban ce babu mashiyuha, babu shaykhi, ba muridi ba, amma in ya cika sharuɗan mashiyuha ɗin ba zai riƙa irin haka ba. Suraka ba tare da tsawaitawa ba akan wannan matsalan, wannan ita ta haifar da wancan matsalan na tamazzuk ɗin zawiyoyi. In ba a daina da'awi ba, shikenan mutum kafin ya nuna ya tafasa, kafin ya tafasa ya nuna ake cewa ko menene, kafin ya tafasa ya nuna. In ba a daina wannan ba, to ba za a daina kullatar da ƙananan zawuyoyi suna haifar da ƙananan fitintunu cikin al'umma ba. Kuma kowa ƙoƙari yake ya balle shi ma ya zama wani, shi ma ya fara naɗa makawuya yana tafiya da sanda ana bin shi. Dole mu gyara wannan. To bayan wannan, idan har shaihun da gaske shaihu ne, ya cika sharuɗan mashyuha, irin sharuɗan da Shuraishi ya faɗi ko, wali shaikhi ayatun idza lam takun lahu fama huwa illa fi layalil hawa yasri, idza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al bahr, wa in kana illa annahu ghayru jami'in liwasfayhima jam'an ala akmal al amri fa aqrabu ahwal al alil ila ar rada idza lam yakun minhu at-tabib ala khubri. Idan aka ce ya ce sheikhi dole ya zama ya tara, ko da shehu ya tara dukkan sifofin a baiti ɗaya ko, watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wannan shine a sheikhul murabbi. Watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wanda sharhin baitin nan da za a zauna a yi shi kila za a daɗe ana yi, kuma ma duka a gama shehu ya ce fadartu shabatal mu'tadina wa talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. To dole shehu ya zama ya tara wannan sifofi, dole ne. Shehi murabbi dole ne. Shehi mulakkini wannan kowa zai iya zama mulakkin ya ba da tarbiya, shehu talqin. Amma shehu tarbiyatin ko shehu tarqiyatin dole ya haɗa waɗannan sifofin. To idan aka same shi da su, to ya wajaba muridai su ƙarfafa silansu da shekunansu. So da yawa abin da yake faruwa yana faruwa ta hanyar muridai da dama tsakaninsa da shehu sai wata shida shida ko shekara shekara, ko kila a mafi kyau sai wata wata, ko aƙalla kila sai sati sati, juma'a juma'a. To wannan ba zai yoyo ba. Abin da ake nema tsakanin muridi da shaikhinsa shine ya zama dukkan motsinsa yana cikin muraƙaban wani shaikhinsa, duk abin da yake yi yana cikin izinin shaikhinsa. Ba a ce ka zo ka zauna a zawiya ka ki tashi ba saboda an ce duk motsinka ba za ka je kasuwa ba sai ya aike ka ko kaza. A'a, Irin yadda ake yi kuma daga nan shikenan sai mu koma kuma ta'atilin da muka yi magana akan shi a farko, sai a zo a zauna a shantake a zawiya. Ba haka magabata suke yi ba. Shehunanmu da kake ji, dukkan shehunan nan ba wanda baya sana'a, ba wanda baya sana'a. Suna da sana'o'insu, suna sana'a, kuma suna kwaɗaitar da almajiransu su tashi su yi sana'a, su nemi abin yi, kar su zauna haka nan. Mafi ƙarancin abin da za su yi na sana'a shine ko da noma. Ko Shehu radiyallahu anhu a cikin wani maganansa yana faɗin cewa magana watan zahabiya, duk maganar Shehu zahabiya ne. Yana faɗin, Allah ya ƙara masa yarda, ijtahidu fil basatin lillahi billahi aw bi niyyati an yantafi biha al khalqu aw bi niyyati al kasab, kullun ala hasabi maqamihi wa darajatihi. Yace ku je ku yi noma, ku riƙe gonaki, ko dai a yi dan Allah kawai. Kana noman kawai dan Allah ne ba, dan me kake yi? Dan Allah. Ko a'a, niyyanka cikin noman dan halitta su amfana da abin da kake yi. Ko a'a, niyyanka dan ka sami halalinka. Yace kowa ya yi gwargwadon makaminsa. Kowa ya yi gwargwadon makaminsa. Ta saura ka uwa, dole a dage kuma a ƙarfafa alaƙa tsakanin muridai. Watan dole a dage da neman abin yi. Bayan muhimmancin alaƙan shaikhi da muridi, watan dole muridai su ƙarfafa alaƙansu da shekunansu. Ba alaƙansa ya tsaya kawai tsakaninsa da shaikhi sai wata-wata ko shekara-shekara, ko a sai wata matsala ta taso masa ya zo ya ce shehu yana buƙatan addu'a. Haka kuma a guji watan yawo tsakanin shekunnai. Shi ma watan mutum yau yana wajen shehu wane, gobe yana wajen shehu wane, jibi yana wajen shehu wane, wannan ma watan yana hana albarkan badrar mutum. Dole ne mutum ya tsaya a wajen shehinsa. An ce wata rana, wallahu alam, wallahu alam, watan shahid akan maganan da muka yi a baya, Shehu Tijjani yan mota, Allah ya kara masa yarda. An ce wata rana Shehu radiyallahu anhu dan yayi imtihani sai ya ce ma